Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Lafiya Uwar Jiki. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne da ke tattaunawa akan cututtukan da suke addaba al'umma, inda muke tuntuɓar masana kiwon lafiya da ma masu ruwa da tsaki domin ganin su ma sun bamu tasu gudunmawar don a shawo kan matsalolin. A yau shirin namu na Lafiya Uwar Jiki ya ziyarci Musawa Road da ke Tudun Wadan Kaduna domin tattaunawa da wani wanzami, inda ya mana bayani game da cutar ciwon sanyi, wato toilet infection. Sai ku kasance da mu a cikin shirin domin jin menene shi wannan toilet infection ɗin kuma me ke haifar da shi, tare da ni Fatima Shehu Kacan da zan gabatar muku da wannan shirin.
Sunana Yusuf Suleiman, wanda aka fi sani da Yusuf Wanzam mai maganin gargajiya da ke garin Kaduna, Tudun Wada. Shi toilet infection lalura ce wacce za ka iya ɗauka ga jikin wani, kuma mafi yawanci yanzu mutane ma ba ma'amala ta zamantakewa ana ɗauka, kuma zuwa irin bayika haka da muke ma'amala da su yau da kullum irin na gargajiya, ta nan ma an fi yawan ɗaukan shi. Domin mafi yawancin mutane wani zai je bayi wurin fitsari, za ga ko ruwa ɗan flushing nan ba zai yi ba, kawai zai duka ne ya fitsarin shi ya tashi. Da toilet irin namu na gargajiya da muke amfani da shi, akwai siraci da zaka ga yana tasowa a cikin bayi. To ta nan ma muna ɗaukar cutuka, ba ma iya toilet infection ba. Wani ga yana irin basir ɗin nan mai tsiro yana fito mashi, ya rasa ta yaya ya ɗauka, ta wani dalili ne. To kuma duk lalurori ne wanda muke ɗaukar su dalilan wa'annan abubuwa, shiga bayi ba flushing da sauransu, ba kiyayewa. Toilet infection yana kama mace ta hanyoyi da yawa, ɓangaren mu'amala tsakaninta da namiji, kuma ɓangaren mu'amala tsakaninta da bayi da take zuwa yau da gobe. Idan har Allah ya taimaki mutum ya samu toilet infection, ya tabbatar da yana da shi, ya yi ƙoƙari ya rigakafi tun da wuri, ya nemi magani, sai ga Allah ya taimake shi ya samu lafiya. Kuma akwai magunguna ma da muke bayarwa wanda muke taimakawa mutane ɓangaren toilet infection ɗin kan shi, kuma za mu iya ba mutane shi su ma su yi amfani da shi, bai da wahala. Cutan toilet infection yana haifar da lalurori da yawa, yana dakatar da sha'awan 'ya mace, ɓangaren haihuwa, duk yana janyo wa'annan abubuwa. Sannan kuma za ga yana haifar da ciwon mara. Mace tana fama da ciwon mara, za ga ta yi aure ma wata ta ɗauki lokaci mai tsawo ba a samu juna biyu ba, ba ƙaruwa a kai. To duk toilet infection yana haifar da wannan. Yana haifar da ɗaukewa al'ada. Za ga al'ada ya ɗauke ma mace tsawon lokaci bai dawo ba. Sannan kuma idan har toilet infection ya riga ya shigi jikin mace, duk lokacin da mai gidanta, in matan aure ce, yake mu'amala da ita na zamantakewa na aure, ba lallai bane ta samu gamsuwa wurin shi, kuma shi ma ba zai samu gamsuwa wurin ta ba sakamakon wannan cutar. Haka ji tana magana kan cewa zafi da sauransu, hatta da farin ruwa za ga yana yawan fita. Mutum zai je bayi yana fitsari kamar mace, za ga farin ruwa na fito mata, ko kuma maran tana yawan ɗaurewa. Akwai magunguna, sannan kuma akwai rigakafi wanda ko mace bata zo wurinmu ba za ta iya kiyayewa ta wannan ɓangaren. Yawan tsarki da ruwan zafi, sannan inda kike yawan fitsari ya zama kina yawan flushing. To ta wannan hanyoyin ana samun sauƙi wurin kamuwa da shi. Muna da magunguna kala-kala, akwai saiwoyi irin wanda muke bayarwa na gargajiya irin namu wanda muke bayarwa ana amfani da shi. Magunguna ne na gargajiya, a jeji muke samun su. Zan iya faɗin kaɗan daga cikinsu wanda ko da masu kallo sun so za su iya taimaka ma kansu da wannan, ko da baka zo wurinmu ba, za ka iya zuwa wurin masu sai da maganin gargajiya ka nema ka haɗa, kuma zai taimaka maka. Wanda muke kusa da su wanda ba su nesa da mu ba, za ka iya samun kaman misali taura, sassaƙen taura haka ko saiwan nata da zogale. Kin gane ko? Saiwan zogale da taura ana iya haɗa su, kuma mace za ta haɗa da citta da kanumfari sai ta dafa tana sha. Za ta iya ganin bayan ta fara sha, bayan kwana 2, kamar da tumara haka yana biyowa baya, kamar condemning sperm yana fitowa. To wannan cutar ne take fita a jikinta, kuma ana samun sauƙi. Sannan abu na biyu da zan gaya ma masu kallo in za su iya amfani da shi, ƙwallon mangwaro. Wannan mangwaro da muke sha muna yaddawa yana da muhimmanci. Idan da za ka iya yanzu ka je ka nemi ƙwallon mangwaro kamar guda 10 ko 20, sai ka fasa shi, akwai wani abu a ciki. In ka cire, za ka samu ka je a daka shi ya zama gari. To.
To duk mace mai fama da toilet infection ko ciwon mara yayi chronic, to insha Allah ta samu wannan garin mangwaro, ta je ta samu citta da kanumfari ta haɗa ta dafa, tana shan shi safe da yamma, ba a sha da rana. In Allah ya so da za ta samu sauƙi sosai. Shawara shine kafin ma ka kamu da ciwon, ka riƙa ƙoƙarin yin rigakafi na gargajiyan da na asibitin ma duka. In namu ne na gargajiya, ka yi ƙoƙari, ba wai maganin infection kai tsaye zaka nema ba, maganin sanyi mai kyau kana amfani da shi, shi ma zai taimaka ma wurin kare wannan cutukan. Sannan da ma'amala da bayika, ka je bayi, duk inda ka ga bayi yayi jan nan, inda mutane ke yawan fitsari ne, za ga ya canja yayi wani iri. To wannan siraci naka da ke fitsari, kana fitsari za ga wani siraci na tasowa. Daga lokacin da wannan siracin ya taɓa inda mai toilet infection ya yi fitsari ya dawo maka a jikinka, to za ka iya kamuwa. Sai ka kiyaye, ya zamanto in za ka yi fitsari kana flushing, kana zuba ruwa sosai kafin ka yi fitsarin, ko kuma in ka san kana da shi, in ka yi fitsarin ka taimaka ka yi flushing. Ta wannan ɓangaren za a iya samun sauƙi wurin kamuwa da su.
To masu kallon mu, kun dai ji tattaunawar mu da Dr. Yusuf Wanzam, inda ya mana bayani game da wannan cutar sanyi, wato toilet infection. Da fatan kun ji shawarar da Dr. Yusuf Wanzam ya bamu domin kiyaye kanmu daga kamuwa da wannan cutar. Idan kuma muna ɗauke da wannan cutar, sai mu bi waɗannan matakai domin ganin mu ma mun samu sauƙi. Da haka nake cewa masu kallo, sai mu tara a shiri na gaba a cikin wani sabon shirin namu na Lafiya Uwar Jiki da ke zuwa muku daga tashar nan namu na Dimokuraɗiyya TV. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku a cikin wannan shirin, Umar Muhammad, ni Fatima Shehu Kacan da na gabatar muku da wannan shirin tare da babban bakonmu Yusuf Wanzam nake cewa mu kasance lafiya. Allah muke roƙo ya ƙare mu da lafiya gaba ɗaya. Waɗanda ba su da lafiya na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Ubangiji muke roƙo ya ƙare mu da lafiya gaba ɗaya. Amin summa amin.